Da ya kama da wannan, da wannan ya faro bayanan nashi har ta karata ya zuwa ga nuna wannan asalin shi addini ne ko ba addini ba ne, jirkita shi aka kawo daga nan har sai ya fada wurin Adam alaihi salam, wani sarki. Kisoshin shi kala-kala ne, sun yi kama da kisoshin Bani Isra'il, Isra'iliyat. Wani sarki wanda ya wani kuskure, ya wani laifi, da aka tambaye, da aka ana so a ɗauki mataki a kan shi, sai ya kare kan shi da kafa hujja da Adam alaihi salam. Daga nan sai ya shiga cikin bahasin yaya ‘ya'yan Adam suka yawaita a cikin ƙasa. Kun gane abin da nake nufi? Wannan bahasi ne wanda yake mai girma, ba girma irin shi. Yaya aka yi muka yawaita muka kawo yau daga Adam? Kun gane abin da nake nufi? Ya shiga cikin wannan bahasin, ba za mu ce mashi bahasi ba, ya shiga cikin wannan mawdu'in, kuma sai ya zama bai yi bahasi a kan shi ba. Sai yana cewa wasu sun ce 'ya'yan Adam na kai tsaye sun auri junansu ne, suka haifi jikokin Adam, daga nan sai aka daina auratayya tsakankanin 'yan uwa. Wanda shine ra'ayi wanda yana yawo sosai a cikin mutane akan cewa zuriyan Adam wadda ta ƙunshi annabawa da waliyai ta faro ne daga haram, amma haram ɗin akan darura Allah ya maida shi halal. Kun ji ni sosai? A idan wurin ne ya dace mutum ya ce ba shi ya kashe zoman ba. Kun gane abin da nake nufi? A wurin musulmi masu yawa wannan abu ne daidai ya faru. Haka aka yi, 'ya'yan Adam na kai tsaye sun auri junansu, suka haifa ma Adam jikoki. To daga nan shi kenan sai darura ta irtifa'i daga Allah subhanahu wa ta'ala, sai zama yanzu an haramta aure tsakanin 'yan uwa shaƙiƙai da ke so, ko ba shaƙiƙai ko ba shaƙiƙai, 'yan uwa waɗanda suke daga mahaifi guda ɗaya. Tunda yanzu babu darura ma Allah ya wannan, tunda babu darura ma Allah ya wannan, saboda ba a san a samu sirki a cikin halittar mutum, ba a san wani abin da ba mutum ba ne kamar aljani ko mala'ika ya zama ya sirka asala ɗin mutum, domin a kare wani wanda ba mutum ba ya zama ya sirka asala ɗin mutum. Saboda haka sai aka zo da wata halitta a wajen, inda haka ne da za a iya zuwa da halitta wajen mutum ta auri mutum, ko ba lura ba. To don saboda kada a samu wannan sirkin, sai Allah ya shiga cikin darurar cewa yanzu 'ya'yan Adam na kai tsaye su auri junansu. Al'alama Tabatabai ma ya tafi ga wannan ra'ayin, ya ce da halal da haram hukunce-hukunce ne shar'iyya ba aqliya ba. Saboda haka abin da yake haram a yau gobe zai iya zama halal, abin da yake halal a yau gobe zai iya zama haram, saboda hukunce-hukuncen dama i'tibariya ne ba haƙiƙiya waƙi'iyya ba. Shek Zakzaki zai shiga cikin wannan bahasin? Ka je ka karanta abin da Al'alama Tabatabai ya halata wannan. Ba ma a cikin sunna kawai ba, a cikin shi Al'allama Tabatabai ya ce haka. Kuna bina sosai ko ba ku bina? Ba zan shiga cikin karance-karancen ba na Al'allama Tabatabai din. Kuna jina sosai? Aha. Kaifa takathara annaslul bashari, yaya ne aka yi tsatsan mutum ya yawaita? To a wannan wurin cewa hukunce-hukuncen addini hukunce-hukunce ne i'tibariya, masalih ɗinsu da mafasid ɗinsu duka suna hannun Allah subhanahu wata'ala. Wanda gaskiya ne, gaskiya ne, abin da ɓangaren abin da Allah Tabatabai ya faɗi daidai ne.
Amma ɗaya ɓangaren shi ba daidai ba ne, mun faɗi kuma za mu ƙara faɗi. Bambancin mu, bambanci ba bambanci, so ba bambanci fa, ba bambanci tsakanin jahili ya yi hukunci da malami ya yi hukunci da kuma ɗalibi ya yi hukunci. Yau ku ji ni sosai ba, da jahil da alim da talib duk ba laifi su yi hukunci, su yi fatwa. Bambancin kawai shine da alim da jahil suna da madogara. Alim madogarar shi ijtihad, talib madogarar shi alim, amma jahil madogarar shi me? Kun gane a yau? Saboda haka muka ce mun faɗi kuma za mu ƙara faɗi. Daga ina muka bugi wannan ƙirjin? Ha? In ka ce kai jahil ne kai ma, ya za ka ba da ka ce eh qat'an ni jahil ne, amma da a jahil na sai na dogara dawa. Kun gane ni ko ba ku gane ni ba? Kun gane ni ko ba ku gane ni ba? In ba ku gane ba, a nan nuktan ku tsaya, ku tsaye da ni, ku tsaye da ni sai kun gane. Ka tsaye da ni? In baka tsaye da ni ba kai a ciki. Ka gane kai a ciki?
Sai da kace
Na?
da jahil da alim da in sun kai ba laifi fatawa.
Da talib. Ba laifi mana. Ba laifi da mai fi da ba laifi. Kowa da mas'uliyar shi tana kanwa, oho da kowa tana kanwa. Daidai ne, kowa yana yi. Kaga? Ku riƙe wannan da muhimmanci, da wasa ma kuka ba wasa ba ne. Kun ga sai yake cewa wai ko su wa'inda ya ƙoƙarin ya nuna cewa wannan ra'ayin shi shakke na wannan ra'ayin na cewa 'ya'yan Adam sun auri junansu ba ittifaki akan shi ba. Sai ce ko wa'inda suka tafi zuwa ga wannan ra'ayin ma da hujjan hankali sai ka yi amfani. Hujjan hankali shine ya kama da wancan abin da na fage da su cewa Allah ya shiga cikin darura. Wato ba wai sun gani abin da ke da hujjan hankali shine ba su gani a ruwaya ba. Kun san shi malam gabaki ɗaya in ruwaya ta zo an gama magana ko ba gama ba. Abin da yake nufi da hujja hankali a nan ba fa hankali alqat'i yake nufi bi darura ba, har da hankali azzanni. Bahasi ne, na shiga cikin wani bahasi yanzu. Hankali kala biyu ne, akwai hankali alqat'i wanda ilimin shi zati ne ga kanshi, sannan akwai hankali azzanni wanda yake ilimin shi ba zai taba zama zati ga gare shi ba. Wannan da biyun ba hujja ba ne, na farkon hujja ne. Da ya ce hankali wanne yake nufi daga cikin guda biyun? Muna cewa muna tsammanin biyun yake nufi. Kun gane abin da nake faɗi? Kun gane ni ko ba ku gane ni ba? Sai ya ce wayanda suka tafi zuwa ga wannan ma da hujja hankali suka tafi. Da wace ma'ana? Da ma'anar cewa ba su gani a riwaya ba, sun gaje cewa to dole tun da dai za a haihu a haifi yaya kuma babu bashar ba mutum, kun lura? To kawai dole yanzu a hankalce a yi aure tsakanin yan uwa. Ya kawo wannan. To amma bai iya tabbatarwa ko ya kore ba, bai bahasi akan wannan ba. Kun gane abin nan ya tayar da ƙorashu ba a cikin labarai da yawa da yake badawa. To wannan bahasin mun faro shi a cikin tafsir amma ban gama shi, sai mun faro kuma ba za mu gama ba nake zamani. Cewa itlaqin kalman Adam a cikin Alkur'ani tana tabbakuwa akan misdaq guda ɗaya ne ko akan akthar min misdaq. Na bazi na farko kenan. In Alkur'ani ya ce Adam, me yake nufi? Dole sai ka warware wannan. Malamai suka tafi zuwa ga cewa, wasu suka tafi zuwa ga Adam yana nufin wannan halittar wadda Allah subhanahu wata'ala ya kwaba da yadaihi.
Ya busa mata ruhi, ya zaunar da ita lokaci a cikin aljanna, ya sako da ita cikin ƙasa. Sannan wannan halitta ita ce annabin farko, ita ce kuma asalin dukkan bashar a lokaci da ita ce annabin farko, ita ce kuma me farkon dukkan bashar, asalin dukkan bashar. Wannan shine abin da yake yawo sosai a cikin mutane. Sadaka wanda suka ce a'a, Adam yana nufin ɓangaren wannan ba dukan wannan ba, yana nufin wato kenan Abul bashar ɗin, wato baban dukkan mutane hadda mu, amma ba yana nufin kuma Abul anbiya ba. Shi na'am, Abul anbiya shi ma ittifakan sunan shi Adam. Akwai halitta wadda Allah ya halitta sunanta Adam, sannan kuma akwai farkon annabawa a cikin mutane, a cikin 'ya'yan wannan Adam din sunan shi Adam. Sannan akwai wannan Adam ɗin wanda Allah subhanahu wataala ya ishara zuwa gare shi a barzakh, a lokacin albarzakhun nuzuli kafin sakowa cikin duniya. Wannan Adam ɗin shi ba jiki ba ne irin wannan, wata haƙiƙa ce wata take masala afdalu khalqillah, manzan Allah Muhammad alaihi afdalu salawati musallim, wanda ya halice shi a wancan wurin saboda a duniya ba duniyar taklif ba ce. Shi sa wasu kuma suke cewa wannan halittar duk da yake tana matsala alhaƙiƙar muhammadiyya, a lokaci guda kuma tana matsala haƙiƙa ɗin annau'ul insani. Cewa wannan abin da ya faru a wannan aljanna ɗin, jannatul barzakhin nuzuli, abu ne wanda ya faru wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya afkar da shi saboda nuna bambanci tsakanin mutum da mala'ika da aljani. Bayan da waɗannan haƙiƙoƙin suka bayyana a ɗabi'un waɗannan halittu guda uku, to sai ya sako da su zuwa wannan duniya ta taklif. To in ka takaita bahasin ya zuwa ga cewa to ku bambanta tsakanin Adam Abul bashar da Adam Abul anbiya, to a nan ne bahasin yake. Saboda idan ka iya rabawa tsakanin Adam Abul bashar da Adam Abul anbiya, to za ka iya gano cewa babu darurar da za ta sa 'ya'yan Adam Abul anbiya su auri junansu, saboda akwai 'ya'yan Adam Abul bashar kafin 'ya'yan Adam Abul anbiya, wanda Adam Abul anbiya ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Adam Abul bashar. Ya zauna a cikin ƙabilar mutane. In ka ce kafir ba daga Alkur'ani ka samu wannan mace, Alkur'ani ka bai gaya maka abin da kake cewa ba. Ka kawo inda Alkur'ani ya gaya maka abin da kake cewa. Haka kai tsammani. Kaka zo da riwaya ba. Alkur'ani. A'a, Alkur'ani ma ya fi kusa da abin da muke da'awa yanzu fiye da abin da kuke da'awa. Saboda me? To nan ne malamai suka shigo. Malamai masu yawa, ba Alamar Haidari kawai ba, amma shine warware abin warwarewa sosai. Amma ba Alamar Haidari ne ya fara cewa akwai 'ya'yan Adam kafin Adam Abul anbiya ba. Ruwayoyi sun ce kace yanzu mai saka kawo ruwa ce ayya, saboda yanzu ba muna maganan cewa Adam Abul bashar ko Adam Abul anbiya ba shi muke magana ba yanzu na Alkur'ani a abadan. Na farko kenan. Sanan na biyu, ba ma kore ruwayo ga baki ɗaya. Muna kore ruwayoyin da suka saba ma Alkur'ani, sannan muna karɓar ruwayoyin da suka dace da Alkur'ani akan asasin mihwariyatul Qur'an da madariyatul sunna. Akwai ruwayoyi wanda suke nuna cewa kafin Adam ɗin kuɗin nan akwai adamomi guda 1000. Akwai wanda suke cewa kafin Adam ɗin kuɗin nan akwai adamomi guda dubu dubu. To yanzu ka ce ba ka san ruwayar, mun yadda ba ka san ruwayar, ba ka san ta. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me ce ansar mala'iku? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Shin da mamaki, za ka sanya a cikinta wanda zai barna a cikin ita ƙasa ɗin, ya zubar da jini? To su mala'iku suna da ilmul awwalina wal akhirin ne? Ba za ku bani ansa ba? To daga ina suka samu anna lahum hadal ilm? Daga ina suka samu wannan ilimin cewa wannan din wanda Allah ya ce za so ya halitta ya sanya shi zama halifa? Halifa ba kun gane bizat wanda yake so ya sanya shi ya zama halifa din, daga ina suka samu ilimin cewa waɗannan su ne sifofin shi guda biyu? Da ya gani da wanda ba halifa ba, inda suka kuskure shine irin shi ne, amma wannan wancan ba halifa ba ne, amma wannan da Allah zai halitta din shi wane ne? Shi halifa ne. Kafin shi ba a saura halifa ba. Ɗaya, in ka ce ba haka wace ce ka ɗauka ihtimal, ihtamil, ruminate over it, je ka tattauna. Haka kawai za ka taso yanzu sai ka ce haka kawai za ka taso ka ce ba haka ba haka ba ne. Tattauna mana, je ka yi tunani. Sallah ce kanan nasu annasu. Me fi'ilin kana? Me fa'ilin kana? Annas. Kanan nasu ummatan wahidatan. Mutane sun kasance, mutane fa ba dabbobi fa, mutane sun kasance a da wata al'umma ce guda ɗaya. Fa sai me ma'anar sai a Hausa? Me ce ma'anar sai? Ba haushe daga Katsina da guru wanda ka shigo mana yanzu yanzu nan ka dan huta, na ga daga shigo ka dan suka huta tukunna, ka huta. Me ce ma'anar sai? Eh? Ya kake magana ban ji? Ka faɗi amma ba sai ne istisna'i, tarattubi ne, jaza'i ne, abin da zo ne a baya. Mutane sun kasance, mutane fa suwa mutane da sun kasance al'umma guda ɗaya ne. Fa sai fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin, sai Allah ya tayar da annabawa masu bishara da gargaɗi. Da annabiyun da annas waye riga wani? Da kai fa da fa ayar nake nufi fa, da kai da ayar, da annabiyun da annas waye riga wani? To annabiyun din suna cikin nas ko ba su cikin nas? Ban yadda ba kaka yadda ihtamil ce muka karan zai gaji. Qumu lillahi masla furada thumma tatafakkaru. Kun ji biyu? Sallah ya ce hal ata alal insan, alaman al insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Shin ya zo a kan ɗan adam al-islam ɗin nan, ko ka ce mata ta ahad ce ko ka ce mata ta jinsi, babu manci fa natija fa, babu manci a natija. Natija ɗin khatira ce sosai. Shin ya zo a kan insan wani lokaci na zamani wanda bai kasance komi ba abin ambato? Yana nan insan, amma wani zamani ya shuɗe a kan shi, ba wanda yake ambatan shi, bai san ko shi wani ne ba ma. To da Allah yake tambayan cewa shin wani lokaci ya zo ɗin ko bai zo ba? Da Allah yake tambaya, ya san tambayar ansa ce ko ba ansa ba ce? Cewa wani lokaci na zamani ya taɓa shuɗewa a kan wa? Al-insan. Ba komi ba ne shi. Insan ne amma ba komi ba.
Sai daga baya ne ya zo ya zama shi a maskuran. Yaushe ne wannan? Lokacin da Abul Anbiya ya zo. Sannan Allah ya ce me? Me Allah ya ce? Me Allah ya yi? Allahu ambatakum min al-ardi me nabata. Suratul Jin, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. To wannan tsirarwa wace iri ce? Kun taɓa zama tsiro? Ya ce kuma zai maida ku cikin ta kuma daga ayar gaba mai tace? Mai ayar gaba da bari? Wa ya kharaja. A cikin the same suratu Nuh ko Nuh, ɗazu mai nace Jin ko Nuh, na manta mai nace, amma yanzu mai nake cewa ya wanda ya wuce ko? A cikin wannan surar da kanta sai ce me? Ya ce wa qad khalaqnakum me khalaqakum ya wa laqad khalaqakum ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad alhalin Allah, wannan wawu ɗin ta ce mata tahal, alhalin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ku ne zagaye bayan zagaye, shauti bayan shauti, marhala bayan marhala. Dan duk shekaru ɗin ruwa ga baki da an taɓa gaya maka, an gaya maka fassarar ayan ne a fahimtar masu fassarar, sai ka ce yau ba za ta wa ya gaya maka alkur'ani kai da yake da zamani da baka da bigire? A kila za mu zo akan wannan insha Allah wurin al'alama. Al'alamar Haidari zai ce maka sababun nuzul bai kayyada ma'ana aya, duk da yake na nuni ya zuwa ga misdak ɗin da dalilin shi da aya ta sauka. Domin inda sababun nuzul ba shi a wani wuri ya fi da ba a nan wurin ba, domin inda sababun nuzul zai iya kayyada ma'ana aya, da yanzu ayoyin alkur'anin daga farkonsu har ƙarshensu sun mutu. Me ka ce? Gaskiya ne. Kaga? Wannan fa a cikin alkur'ani kenan. Alhalin Allah ya halicce ku ne taur bayan taur, ba lokaci guda ba ne. Wayanda suke tsammanin cewa wai da Allah ya ce mashi kun sai ya kasance. Kun ɗin Allah umarni ne na ijad kuma dafi'i, haka ne. Amma wani samun yana buƙatar zarf. Ba ruwan Allah, Allah ya riga kamar tashin alkiyama kun ne ko ba kun ba? Tashin alkiyama a cikin alkur'ani kana ganin ana baka labarin yan wuta suna magana da aljanna suna magana ko baka gani? Kana ganin kiyama ta tsaya Allah yana hisabi ko baka gani? A wurin Allah mai wannan yake nufi, ya faru ko bai faru ba? Me yake fahimta ka akan kun fa yakun? Kuna ji na? To sannan sai ilimin zamani, ilimi na yaƙini wanda ba na zato ba, sai ya zo ya tabbatar da cewa ga wani mutum nan an haƙo shi shekarar shi 500,000, kuma mutum ne. Sai ka kalli Adam Abul Anbiya, sai ka ga bai wuce shekara 7,000 zuwa shekara 10,000 ba. Sai ka yi wanne? Ba za ku bani ansa ba? Na? Wace ce mafita? Sai wa ya gaya maka? Sai ka yi wanne? Sai ka kareta alkur'ani? Ba za ka bani ansa ba? Ko sai ka kareta ilimi? Wanne za ka karyata? In ka ce ka karyata alkur'ani, sai ya kai ya aka yi karyata alkur'ani, ba ka san alkur'anin ba ne. Alkur'ani ne ya gaya maka cewa mutum bashar shekarar shi 10,000?
Ko ya gaya maka Adam ne shekarar shi 10,000 daga cikin bashar? Mai Alkur'ani ya gaya maka? In ilimi na yaƙini ya fuskance ka, nake so in ce ba zato ba, idan yaƙini ya fuskance ka a wajen Alkur'ani, hankalinka zai hukunta cewa Alkur'ani ya kore shi? Alkur'ani yana koren ilimi? Ko zaka ce ilimin ba ilimi ba ne?
Zan ce ba ƙarasa waje. Zan ce ilimi na ba ƙarasa waje na Ƙur'ani.
Ko za ka ce tuntuni yadda nake fasa Alkur'ani na gano ba daidai ba ne? Wa ya gaya maka cewa tafsirinka ga aya Alkur'ani tafsiri ne na waƙiyin manufar ayan Alkur'ani din? Wa ya gaya maka cewa iliminka ya isa ya faifaye Alkur'ani? Wasi'a kursiyuhu, aha, bayan nan wala yuhituna bi ilmihi me? Wane ne ya baka labarin cewa tafsirinka ga wata aya, ko kai sunanka malam wane ne, to shi kenan yana nufin ƙwararren ma'anar manufar wannan ayan ne? Wane ne ya arrogating ɗin wannan? Ko kai ne kai arrogating to yourself? Musamman idan abin da ya zo ya fi inganci, ya fi karɓawa a hankali ga abin da yake akwai. Da ka karɓa yanzu akan cewa Adam ya rayu ne a cikin al'ummar mutanen da ba su kai shi hankali ba, saboda haka a cikinsu ya aure. Kun gane abin da nake nufi? Me nake nufi kenan yanzu? Adam na da baffa, yana da kawu, yana da gogo, yana da inna, yana da sirikai. A cikinsu ya aure, ‘ya'yan shi na kai tsaye a cikinsu suka yi aure. Ya zama akwai ‘yan uwantaka da surukuta. Da ka karɓi wannan, kuma ba mahazur daga Alkur'ani ba, ba wani mahazur ƙur'aniyan, ƙwaƙwalwarka ce, ba wani mahzur ƙur'aniyan ga wannan ra'ayin. To da ka karɓe shi, da ka ce a ‘ya'yan Adam na kai tsaye sun haifi kansu ne, sun auri kawukansu ne, sai suka haifi jikokin Adam, daga nan sai auren ‘yan uwa ya haramta saboda darura, batsatsi daga Allah. Daga karɓo shi, daga karɓo wannan, wane nafs ɗinka, ɗabi'arka, yana da fitrarka, fitra yanzu wanne ta karɓa? Ba za ku ba na ansa ba? A bayyana take. To Sheik bai yi wannan bahasin ba, ya kawo shubuhar, amma bai yi wannan bahasin ba. Ya ta kawo maganganu a wannan zaman na maulidi ɗin na makon haɗin kai, ya sossoki waɗanda yake so.